ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. المقامة 21 الرازية.
Muƙama ta 21 wadda ake kira muƙama raziya. Ita muƙama, kamar yadda dama a farko an faɗa, salon da shi Hariri ya ba muƙama, duk wadda take ta ɗoriya kamar 1 ko 11 ko 21 zuwa 41, dukkaninsu ta wa'azi ce. Saboda haka ita ma wannan ya gina ta ne kan wa'azi.
حدث الحارث بن همام.
A Haris ɗan Hammami ya mana hadisi.
قال.
Ya ce:
أنيت مذ أحكمت تدبيري.
Unitu, wato na himmatu ko na saba tunda na iya kyautata tsarina, na san me zan tsara a rayuwata. Arabtu qabili min dabiri.
نعم.
Na san abin da yake, wato abin da yake gabana daga abin da yake bayana. Na san yadda zan tsara komai wanda zai amfane ni da wanda zai cuce ni.
بأن أصغي إلى العظات.
Don haka a nan kamar kina ce daga wato abin da zai cuta da amfani.
نعم.
An saba mun ko na saba bi an usgiya, in dinga karkata sauraro, ilal izat, zuwa wa'azi. Na taso da himmar duk inda na ji za a yi wa'azi da ni ake yi. Tun daga ƙuruciya ta haka na taso.
وألقي الكلم المحفزات.
Kuma ina mai barin kalmomin da suke fusatawa, muhufizat.
نعم.
Ina jefar da kalmomi almuhufizat, waɗanda suke masu sa fushi.
نعم. لأتحلى بمحاسن الأخلاق.
Ba don komai ba sai dan ne ado da kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Don haka ake cewa shi wato ɗan adam ana son i zamanto ya wofinta daga miyagun ɗabi'u kuma i ado da kyawawan ɗabi'u.
نعم.
Wofinta da miyagun ɗabi'u, sannan ai ado da kyawa. Domin mutum da yake da ƙazanta, ai ko ya adon ma za a ga ƙazanta, amma idan ya fara gusar da ƙazantar, sannan ya zo ya adon, sai a ga abin ya fi zama. To wannan shine tsarin malaman sufaye, shine mutum i tahalli sannan kuma i tahalli. Sai ya wofinta daga miyagun ɗabi'u, sannan i ado da kyawawan ɗabi'u, wanda kyawawan ɗabi'un nan su ne manufar da ta sa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yana cewa bu isli utammima makarimal akhlaq. Kuma gashi Allah ya ba manzon Allah baya baya masu tarin yawa, yanda shi yake faɗa, Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kullal adaya. Duk wata kyauta da Allah yake bayarwa ya ba manzon Allah. Amma Allah da zai yabe shi da kyautar da i masa, sai ya yabe shi da kyakkyawar ɗabi'a, don nuni ga cewa ta fi kowace kenan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Da haka babban abin da yake sa ni zuwa gun wa'azi, don na sami kyawawan ɗabi'un da zan ɗabi'antu da su, in zamanto mai koyi da manyan ɗabi'u.
وأتخلى مما يسمى بالأخلاق.
Kuma na wofinta daga abin da yake saɓawa min da yake aibatawa ga ɗabi'a, da abin da zai aibata ɗabi'a sai zamanto ina ƙoƙarin wato wofinta da gare shi, ko kuma abin da zai zamanto aibi ne daga tsimma, abin da zai zama aibi ga tsimma. Al-ikhlaq ana fassara shi bi ƙasar alhamzati al-aib, daga akhlaqa sauba iza baliya. In tufafi ya tsufa sai a ce tufafi ya zama wato tsoho, shine ikhlaq. To duk abin da zai sanya wato zamanto na bayyana cikin abin da yake wato tsufan tufafi, sai in nisance shi, in nisanci abin da zai zama aibi wanda zai daudada ni. Wa ma zaltu akhudhu nafsi bi hadha adab, ban gushe ba na riƙon kaina da wannan ladabin, ban gushe ba, haka na tsarawa kaina duk inda za a yi wa'azi zan je in ji.
وما زلت آخذ نفسي بهذا الأدب. نعم. وأخمد به جمرة الغضب.
Kuma ina ƙoƙarin kashe garwashin fushi bihi da zuwa wa'azi. Duk wani abin da zai sa ni in dinga zama mai fushi, wanda ɗabi'a ce mara daɗi, wanda annabi ma ya hana ci la ta garam, to ina ƙoƙarin in gaya zan yi in je wajen wa'azi yanda ba zan dinga yin fushin ba, zama cikin kazimi nal gaiz kenan, masu haɗe fushi.
نعم. نعم. حتى صار التتبع فيه طباعا.
Har ɗabi'a ta zamanto, wato ta zamanto kallafa kai da nake a farkon yin, sai zamanto ma ɗabi'a ce wadda ta zauna a tare da ni.
نعم. نعم.
Ɗabi'a ce wadda ta zauna a tare da ni, ta ɗabi'u fi ɗiba'an, sai zamanto inda nake kallafa a kaina haƙuri, haƙurin ma ya zama ɗabi'ata. Inda nake kallafa kaina kyauta, Haƙurin in kyautar ta zamanto ɗabi'ata.
نعم.
Saboda haka shine wato hatta sara ta ɗabi'u ɗiba'an, har ya zamanto wato kallafa kai ya zamanto ma ɗabi'ata.
والتكلف له هوى مطاعا.
Da kuma kallafawa kaina sai ya zamanto wata soyayya ce wadda take a barbi, a barbi, sai zamanto abin da nake kenan ya zamanto wannan shine ɗabi'ata.
فلما حللت بالري.
Yayin da na sauka wani guri da ake ce masa Rayu, shi Rayu gari ne da yake kan hanyar Kurasana, kuma suna ne na babban birni wanda wato Almahadi ya zamanto shi ne wanda ya jibinci raya garin a lokacin halifancin Almansur, yayin da ya fuskanta zuwa ga iyaƙi Abdul Jabbar dan Abdulrahman al-Azdi. A nan ma har aka haifi Haruna Rashid da kuma a wannan gurin. Shi Almahadi ya zauna a wajen shekaru da yawa, har ya bunƙasa garin da gine-gine da sauran ayyuka wanda garin ya zamanto ya sake samun ci gaba.
نعم.
To shine ƙasar Rayu kenan.
نعم. وقد حللت حبل غي.
Haƙiƙa na wato warware wato hibal gayi, shine mayan nan na ƙuruciya.
نعم.
Abin da yake na ƙuruciya.
وعربت الحي من اللي.
Wato ya bar hanyar ɓata kenan, ya warware daga hanyar ɓata.
نعم.
Kinaya ne an tarki ma kana alaihi min dalali. Sannan ya zama na san abin da yake gaskiya min layi daga ƙarya.
نعم.
Hayya ƙarya, gaskiya, layi ƙarya.
نعم. رأيت بها ذات بخرة.
Wata safiya sai na ga zumratan, wasu jama'a.
نعم. في إثر زمرة.
A gurbin wasu jama'a, ƙungiya ƙungiya, wannan ƙungiyar su zo su wuce, wannan ƙungiyar. Na ce a lafiya, garin da na ga mutane suna ƙungiya suna wucewa.
نعم. وهم منتشرون انتشار الجراد.
Su suna ma su yaɗuwa irin yaɗuwar fari a sararin ƙasa.
والمستنون استنام الجياد.
Suna masu kwana irin su kwana gudun ingarman doki, suna gudu irin gudun ingarman doki. Su mutanen da na gani ƙungiya ƙungiya, sauri sauri suke.
ومتواصفون واعظا.
Suna kuma kwatanta wani mai wa'azi, suna siffanta shi wanda shi suke nufi za su je wajensa.
يقصدونه. ويهلون ابن سمعون دونه.
Suna saukar da malamin nan da ake ce masa Abul Hassan Muhammad bin Ahmad bin Ismail Wa'iz, wato mai wa'azi wanda yake gwani, mai balaga, mai isa matuƙa.
نعم.
Suna saukar da matsayinsa ma bai kai matsayin malamin da za a je wajensa ba. Malami ne na gani na nunawa da yatsa wanda Ibn Sam'un ma bai kai a kwatanta shi da shi ba.
فلم يتكادعني لاستماع المواعظ.
Babu abin da ya sanya ni in yi jinkiri zuwa jin wa'azi, ba abin da ya hana ni in yi jinkiri wajen tafiya wa'azi. Ni ma kawai sai na ga ba abin da zai hana ni in ji.
واختيار الواعظ.
Asalin ya taka da ani wato ya shuku alayya, ba abin da yake mai wahalarwa a garin cewa in je in gugayya da zuwa gurin shi mai wa'azin. Saboda haka
واختيار الواعظ.
da kuma zaɓen in je gun wa'azin an uƙasin lagida daga in gogayya da sirri, gogayya da sirri, wa atamila dagida, kuma in jure wa matsatsin jama'ar da zan shiga, turere ne jama'a zan jure.
نعم. نعم. فأصحبت إصحاب المطوع.
Saboda haka ni ma sai zamanto ashabtu, na jawu irin jawuwar taguwa mai sauƙin bi wadda take horarriya da an ja ta za ta bi.
نعم. وانخرطت في سلك الجماعة.
Na shiga cikin zirin jama'a, na shiga cikin zirin jama'a.
حتى أفضينا إلى ناد.
Har muka kai zuwa wani wato gurin zama
جمع الأمير والمأمور.
wanda gurin ya cika da mutane, har da sarki da kuma waɗanda ake sarauta, waɗanda ake mulka, duk suna gurin.
نعم. وحشد النبي والمغمور.
Gurin ya tara wanda yake annabi wayayye, waɗanda suke wayayyu, wato masana rayuwa da wayewa a zamani, da kuma almagamur wanda aka rufe wato hankalinsa, wanda yake ba wayayye ba.
نعم. وفي وسط حالته.
A tsakiyar kewayen wato mazaunin
ووسط أهلته.
da kuma tsakiyar kewayar ƙeƙasa ƙurinsa,
نعم. شيخ قد تقوس.
Eh, akwai wani babban tsoho, wani dattijo, saboda tsufansa ma har yaran ƙwafa ta ƙawasa, yaran ƙwafa.
نعم. وقع سسا.
Waƙa'an sasa, kuma har ya fara yin toroƙo. Toroƙo shine ƙirjin mutum ya fito, za ka ga mutum wani lokacin ya to kamar ɗan ganga haka, kamar toro ƙirjin aka yi. To tsufa ya sanya shi ya kai wannan matsayin.
وتقلنس.
Kuma ya sa hula, ya sa dara irin ta manyan malamai dattijai,
نعم. وتقلس.
sannan ya sa jibba.
وهو يصدع بوعظ.
Shi yana bayyanawa da wa'azi, wa'azin da yake warkar da zukata.
يشفي الصدور.
ويلين الصخور.
Yana kuma tankwasa abin da yake na dutse, dutse ma yana yin taushi daga jin wa'azinsa.
فسمعته يقول.
Sai na ji shi yana cewa:
وقد افتتنت به العقول.
Wato hankula duk sun fitunu da shi, ma'ana duk sun jawo shi, kawai aka zuba ido ana sauraron abin da zai faɗa.
ابن آدم.
Ya kai ɗan adam. Nan munada ne mahazufu harfin nida'i, kamar ya ce ya bana adam, shi yasa ya ce ibna adama, ɗan adam. Munada murafi ana kawo shi a masa nasaba, shi yasa ya bana adama, ya kai ɗan adam.
ما أغراك بما يغرك.
Menene ya cuna ka da abin da yake ruɗarka, abin da zai yaudare ka? Ka fi son abin da zai yaudare ka. Wanda ya zo yana yaudara ka fi son sa, wanda zai gaya ma gaskiya ga yadda za a yi ka fi ƙinsa. Yau ko ɗan siyasa ne ya tsaya a gaban ka yana yi ma ƙarya, ka fi yaudaruwa da ƙaunar wannan mutum akan wanda zai gaya ma gaskiyar lamari. Wai me yasa ka zamanto haka ne a rayuwarka, ka fi son wanda zai yaudare ka?
وأدراك بما يضرك.
Al'ajabin abin da yake cuna ka ga abin da yake zai cutar da kai, abin da zai cutar da kai ka fi Allah Allah kaga ka je ka yi ƙarfin ran masa, ka tsaya tsayin da ka akan ka same shi.
وألهجك بما يطغيك.
Al'ajabin abin da yake begantar da kai ga abin da zai halakar da kai. Ka fi begen abin da zai cuce ka. Duk abin da yake na saban Allah cutar ka zai yi, amma ka fi son ka je kai wannan saban. Ga aikin alheri ba ka taɓa kula ba, amma aikin ma sha sai a fito da miliyoyin kuɗi, sai kuma ɓangaren Ƙur'ani sai a ce a kai musu 5,000, amma can an kashe miliyoyi a wajen rawa da tsalle da shiririta da shirme. Ka fi tunanin wannan, a nan ne burgewar ka take, ba a wajen da za a yi tunanin ga almajiran da ba su ci abinci ba, ga waɗanda za a taimaka har Allah ya kalli abin da kai isa ma albarka akan abin da kake nema. A ba ruwanka da waɗannan.
وأبهجك بمن يطريك.
Kuma al'ajabin abin da yake burge ka da abin da wanda zai yabe ka. Kai ka fi son mutumin da zai zo ya yabe ka, ko da ku ba a daidai kake ba, akan wanda zai gaya ma gaskiya ba daidai kake ba ka gyara. Kai ba a yi ma magana, ba a gaya ma gaskiya. Da an gaya ma gaskiya sai a fara rigima da kai, ai kai wai ka fi ƙarfin a gaya ma gaskiya. Har ma wani take ake ma kai ba a gaya ma gaskiya, ka ce eh kaji.
تعني بما يعنيك.
Eh, ka fi damuwa da abin da zai wahalar da kai. Me yasa ne ka fi damuwa da abin da zai wahalar da kai? Abin duk da zai zama mai wahala a gare ka, to ka fi damuwa da shi, ka himmatu da shi a kansa.
وتهمل ما يعنيك.
Kuma kana kau da abin da yake shine abin da yake wajibinka. Abin da yake wajibinka ba ka kula da shi, ka tsaya yadda ya kamata.
نعم. وتنزع في قوس تعديك.
Kuma kana turuwa a cikin baka ta shishiginka, baka na shishiginka ka fi turuwa a cikinsa. In aka ce abu shishigi ne, to yanzu ne za a kan kajere da an ce ai wayan mata ita ka ci a ji a siyo bandar ɗaya a gyara.
وترتدي الحرص الذي يرديك.
Watartadi ga shi ko kana sa kwaɗayin da shi ne zai zamanto ya halakar da kai. Kana lulluɓa da kwaɗayi wanda zai halakar da kai. Ai muna ƙoƙarin Allah da sai amanni ne kaza, sai na zama kaza, ani ne zan yi kaza, ai kaza. Duk wannan kwaɗayin zuwa matsayi mai girma shine a gaban ka, baka tunanin yaya za ka yi ka zamanto ka tsawatu daga abin da zai halakar da kai. Domin da abin da kake hankoro na sai ka samu na kwaɗayi, to ba abin da zai kanka sai halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ingantacce: mazi ibani ja'iani ursila fi ganami bi afsad laha min hisil mar'i alal mali wa sharafi lidinihi. Wanda Ibn Rajab al-Hanbali har sharhi yawa wannan hadisin, cewa ai kuraye waɗanda suke mayunwata masu kanwa, an aka sake su a garken awaki, barnar da za su yi, duk irin barnar da za su yi a wannan garken bai kai barnar da mutum in ya sa son dukiya a zuciyarsa yake wa addininsa ba. Yanda son dukiya yake sa mutum iwa addininsa barna ta ko'ina. To yanzu ga halin da ake ciki akan kuɗi, ba abin da ba za a yi ba. Saboda haka ba ƙaramin musiba ba ne wannan. Dan adam ya fi sha'awar cewa i zamanto harkar da za a samu kuɗi akan harkar da za a ba Allah. Shi kuma kuɗin nan in mutum bai tsaya bi shi a hankali ba, halakar da ba aiki. Dan yana daga addu'ar sai na Umar, Allah ya da gare shi, yana cewa: Allahumma la takasli min duniya, Allah kaka bani duniya da yawa, fa daga in je in dinga dagawa da ita, wala tuqallili minha, kakkaban kuma ta yar kaɗan, fa'ansa in zo ina mantawa da abin da yake wajibi na. Zamo Allah ya bani komai daidai wa daita yanda ba zai ɗaukin hankali ga barin binka ba.
Fa innahu ma qalla wa kafa khairun mimma kasara alha. Dukiyar da take ga ta kaɗan amma ta biya bukatun duk da kake yi, to ta fi daga mai yawan da za ta shigalar da kai gaban bin Allah. Saboda haka shi dukiya ba wani abu ne, dukiya wadda ka amfana. To in ka samu wadda za ka amfana da harkar ka lafiya lafiya, ai alhamdulillah. Amma cewa sai ka zama wane wane wane, ka wahal da kanka, ɓata lokacin ka, ai ka cutar da kanka. Saboda haka wadata zuciya ita ce wadata. Yau a baka abin da aka baka ya wadace ka shine wadata. Wani yana nan ya ninka ka, abin da aka bashi ya ninka naka, amma shi bai wadata da zuciyarsa ba, kullum a talauci yake. Kai ku kana nan dan abin da aka baka dan kaɗan kuma ka haƙura da shi, Allah ya samu albarka ya ishe ka, shikenan ka zauna lafiya.
لا بالكفاف تقتنع.
Kai baka isuwa da ɗan ƙanƙani, in an baka kaɗan baka isuwa.
ولا من الحرام تمتنع.
Baka kuma tsawatuwa daga haram, baka hannuwa daga haram. Duk inda kaga haram za ta gifta sai kaya kusa, sai ka ɗauka, sai ka taɓa.
ولا
Har cewa ake kawai a baka wai koya baka ya ba rijiya gaba dubu, koya baki ya ba Allah. Da neman ganganci wani ma a ce a bashi wai na jahannama ko ta cika sai maleji. Kaga wannan ai shishigi ne. Saboda haka dan adam ya kiyaya.
ولا للعزاز تستمع.
Baka tsaya ka saurari wa'azi, duk abin da za a gaya ma baka tsaya ka saurara.
ولا بالوعيد ترتدع.
Baka tsawatuwa daga abin da Allah ya yi alkawari na narkon azaba ga waɗanda suka saba masa, cewa Allah ya yi kaza, yana yin kaza, ya yi kaza. Ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namrudu, ina Kan'ana, duk an gama da su sun halaka. Abin da suka yi ba daidai ba ne, amma kai wannan bai sa ka tsawatu ba.
دعبك أن تتقلب مع الأهواء.
Kawai ɗabi'a ka juya da son zuciya, mai zuciya ka taraya maka. Ai tunda yanzu ku kuke yi kuke dama, sai inda kuka ga dama, kawai duk inda ka ga dama ka yi, ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka yi abin da ka ga dama.
وتقبض خبط أشواء.
Kuma ka dinga tafiya irin tafiyar taguwa makauniya. Ka san an ce ga dabba ce, kuma dabban makauniya ya tafiyar ta take? Kaga sai inda ta maka, ta maka nan, ta maka nan, haka kake a rayuwarka. Baka da wata alƙibla, kai kanka baka san ina ka dosa ba, me a target ɗinka, me kake so kai a ce a rayuwarka, babu. Kawai ka sa gaban kana rayuwa, sai ka ce wanda bai san abin da yake ba.
نعم. وهمك أن تدعب في الاهتراس.
Kai damuwarka kawai ka dawwama a cikin tara dukiya. Mun yi lissafi yanzu account ɗina na samu riban miliyan kaza, bana kuma ina sa ran zan samu miliyan kaza, kuma ina son za a yi kaza, za a yi kaza, kaga kuɗin sai su zama kaza. Kullum tunaninka kai baka tunanin da zaka koma ga Allah.
وتجمع التراث للوراث.
Kawai sai dai ka tara gado ga waɗanda suke magada. Ka fi son ka tara magada ka tafi ka bari, tunda in ka tara baka ci bawa ka bawa kenan. Kai kana can kana fuskantar ƙalubale a wajen Ubangiji, su kuma suna wadaƙa da dukiyar da suka samu a sadaka.
يعجبك التكاثر بما لديك.
Eh, shi yasa Umar dan Abdulaziz ya zo zai rasu, ya tara 'ya'yansa ya fashe da kuka, ce duniya ta wa babanku ta yi, amma bai karɓa ba. Ku yi haƙuri, in mutanen kirki ne ko Allah ba zai tozarta ku ba. Sai wani kumandan sa ya je ya ɗauko jakar dinare 1000, ya ce ka raba musu dan zuciyarka ta sanyi. Sai ya ce ka mayar waɗanda ka zalunta ya fi ka ba su. Idan mutanen kirki ne Allah ba zai tozarta su ba. Fallahu ya tawalla salihin. Shi yasa in dai ka tsaya ka zama mutumin kirki ba ka ba za ta lalace ba. Ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da bayin Allah, ka gani dan ka bar 'ya'yanka ba komai ba za su tozarta ba.
يعجبك التكاثر بما لديك.
Yawaita dukiya da abin da yake gare ka yafi burge ka, a ce yau kana da gidaje kaza, kana da akawun kaza, kana da kamfani kaza, kana da kaza, kana da kaza, yafi burge ka akan aikin da zaka yi na Allah.
ولا تذكر ما بين يديك.
Amma ba ka tuna abin da yake gabanka. Kai da mutuwa take gabanka, shiga kabari yake gabanka, tsayuwa gaban zatin Allah yake gabanka, ba ka tuna wannan.
وتسعى أبدا لغاريك.
Kuma ka fi tafiya abadan har abada ga cikinka guda biyu, shine baki da farji. Kullum tunaninka me zaka ci, wace matar zaka kula, shike nan rayuwarka ya zamanto inhum illa kal an'ami bal hum adall. Dabbobi me suka sani? Su ci su barbara. To kai ma ba abin da ya dame ka sai wannan. Sai dai a abinci kullum kai kenan, ai kaza ai kaza na abinci, kuma a je a nemo macen da za a kwanta da ita, a nemo wannan, a nemo wannan, sai wadda ta ma. Ba ka tunanin makomaka lahira. Wala tubali.
ولا تبالي لك ولا تبالي ألك أم عليك.
Ba ka ma damuwa cewa wai shin wannan abin da kake daidai ne a gare ka ko saban Allah ne. Ba ruwanka da yake halal yake haram, ko ta ina ma a yi. Da abin da ya ma daɗi ko haram ne haka za ka yi.
أتظن أن ستترك سدا.
Kana zaton za a ƙyale ka haka kawai? Kana zaton Allah zai ƙyale ka haka kawai kai tafan ka shaliya Allah ya zuba maka ya ƙyale ka?
وألا تحاسب غدا.
Ko kana zaton gobe kai ba za a yi ma hisabi ba ne? Kana zaton gobe kai ba za a kafa maka ma'auni ba ne? Abin da ka samu ta ina ka samu, abin da ka kashe ta ina ka kashe?
أم تحسب أن الموت تقبل الرشا؟
Ko kana zaton mutuwa tana karɓar cin hanci? Da ake cewa kuna yaƙi da cin hanci kuma ana sinnewa ana ƙarawa. To kana zaton ita mutuwa in ta zo za ka ce da Allah baki ji ba, zo mu daidaita ko zo mu gana?
أو يميز بين الأسد والرشا؟
Ko kana zaton mutuwa tana tantancewa tsakanin zaki da ɗan barewa, cewa wannan mai kuɗi ne ko wannan talaka ne ko wannan sarki ne ko wannan al'ummar gari ne? Ba ruwan mutuwa in ta zo. Wala yukhir lahu nafsan idza jaa ajaluha, in ba a tafi ba lokaci ne bai ba.
كلا.
Ina.
والله لن يدفع المنون مال ولا بنون.
Na rantsi da Allah, dukiya ko 'ya'ya ba sa ije mutuwa. Tarji'una ha in kuntum sadiqina, inda Allah ya faɗa ko wa antum hina idzan tanzurun, kuna kallo ran zai fita. To in kuna da gaskiya a magana ku, to ku ce ran kai ya tafi. In mutuwa ta zo ku ce ba ku shirya ba. Kuna da wannan? To tunda ba ku da wannan, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakaninku da Allah.
ولا ينفع أهل القبور سوى العمل المبرور.
Wala yanfa'u, ba abin da yake amfana ma'abuta kabari in ba aiki kubutacce ba, wanda yake nagartaccen aiki shine zai amfani bawa. Shi yasa dan bawa ya tsaya ga faltanzur nafsun ma qaddamal ligadin, mutum ya ga me yayi wanda yake sa ran Allah ya kalla ran alkiyama ya dube shi da wannan. Ba ka zauna baka da wani aikin alheri ba wanda kake tunanin ko Allah zai karɓa ima rahama.
فطوبى لمن سمع ووعى.
Kai, farin ciki ya tabbata ga wanda ya ji wawa ya kiyaye, wa haƙaƙa da'a, ya tabbatar da abin da yake wato da'awa, abin da ake kiransa zuwa gare shi.
ونهى النفس عن الهوى.
Abin da yake da'awa na imani. Kuma farin ciki ya tabbata ga wanda ya hana zuciyarsa son zuciya, ya zama abin da zuciyarka take so ka saba mata, to kai za ka yi nasara. Amma wanda ya fi son zuciya ai ya shiga uku.
وعلم أن الفائز من ارعوى.
Wa alima, kuma ya san cewa wanda ya rabauta shine wanda yake tsawatuwa. Ba mai rabauta a wajen Allah sai wanda yake tsawatuwa. Wannan kalmar ir'awa ita ce Allah ya ƙara malam lafiya. Yake cewa akwai waɗansu mutanen gari, idan aka ce mutum malami ne, hidimar da suke yi ba magana. An ce almajiri ne wannan zai warke, amma ba su karɓe ka ba su ma hidima sai sun jarraba ka. Wani malami da ya je da almajiransa suka tambaye shi, malam daga ina ake? Daga waje kaza. To ina za a kuma? Ya ce ai an taho kaza kaza. To ko malam a cikin ilimin da yake tare da shi zai faɗa mana? Ya ce na yi nahau, na yi tasarifi, na yi lugga, na yi muƙama, na yi kaza. Ce to alga ta malam, a tasarifi ita kalmar ir'awa wani irin awo ne da ita? Fili ne mujarrad ko mazidi ne? Mazidin sulasi ne ko ruba'i ne? Mazidun bi harfin wahid ne ko bi isnaini ko bi harfaini ko bi salasata arufin? Malam da sun da kansa sai gumi ya rufe shi. Ce to alga ta malam, dan yi gaba, nan garin da ya ba masauki. Yanzu kaga tun daga doktora na Arabiya, ai sai ya fidda mu kwana kan mu je mu ma a tambaye mu awan ir'awa. Wa amma shi ir'awa din sai ta zama to masa taki, dan da ya tafi da kufa a cikin ilimin tasarifi sai da ya fice. To haka aka san ɗalibi, idan abu ya tare ka to kuma sai ka ja tunga kai koshi. Saboda haka sai sati ya zo za mu ji ir'awa. Dokta, ko yanzu a bayar. To.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Kuma shi ɗan adam bai san cewa ɗan adam ba shi da wani abin da Allah zai saka ma ba sai aikin da i. Malamai suka ce wannan tafsirin yana ga ayar wato wanda yake kafiri. Kafiri shine ba shi zai ci arzikin wani ba, aikin wani ba zai amfane shi ba. Amma musulmi ai ayyukan wani da yawa suna amfana. Ko addu'a kai gashi an ce za ta amfani wanda kaiwa, in mamaci ne kai ma addu'a za ta amfane shi. Kaga shi ana amfana da aikin wani kenan. Amma kafiri to shi in ba aikin da ya ba wanda zai amfana da shi.
وأن سعيه سوف يرى.
Kuma shi ma aikin nasa da sannu zai gan shi. Suma an shada, sannan rera waƙa, waƙa wajilin ta mai tsoro, saboda an fito a cikin wato harka ta malinta.
ثم أنشد إنشادا
Bi sautin zajilin, da sauti wanda yake mai rauni.
بصوت جزل.
La amruka ma tugunil magani walakina idza sakana al-musri sarawa sawabi fajo bi maradillahi bil mali radiyan bima taktani min ajrihi wa sawabi wa badir bi sarfa zamani fa innahu bi mihla bihi al ashqa yaqulu wa nabi ولا تامن الدار الخؤون ومكره، فكم خامل أخنا عليه ونابه، وآسها والنفس الذي ما أداءه أهو ضلة إلا هوى من إقابه. وحافظ على تقوى الإله وخوف لتنجو مما يتقى من إقابه. ولا تلا أن تذكار ذنبك وابكه بدمع يضاهي المزنى على مسابه. كالهمام وقعه وروعة ملقاه ومدع مصابه. وإن قصارى منزل الحي حفرة سينزلها مستنزلا عن قبابه. فواها لعبد ساءه سوء فيله وأبدى التلاقي قبل إغلاق بابه.
نعم. لأمرك.
Na rantse da Ubangijin da yake tafi da rayuwarka.
ما تغني المغاني ولا الغنى.
Magani, gurin zama, ba ta amfana mutum. Don kayi gurin zama za a siyar da shi miliyan 50, gurin zama ga hawa sama, ga hawa ƙasa, ga wane ne, ga menene, ga jakuza, ga jawaje ce, duk kai ka ƙare, ba zai amfane ka da komai a lahira ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani yana gini, ya ce innakum tu'jaruna fi kulli shay'in illa fi misli haza. Duk abin da musulmi zai za a bashi lada ban da gini. Yi mana ai shi gini larura ne, iya buƙatar ka iya ginin ka shi kenan ka zauna lafiya. Amma ka zo ka ce sai kai kaza, sai kai kaza, kai ta wahal da kanka, zama ka zo raya duniya. Na'am.
ولا الغنى.
Haka nan wadata ba ta amfana ma abocinta idan aka ce yau gashi a kabari, dukiya za ta bi shi ne?
إذا سكن المسرف
Sarawa sawabihi, idan wanda ya tara dukiyar ya zauna a cikin ƙasa, wa sawabihi ya zauna kuma a cikinsa, sakana ya zauna, sawa ya tabbata da tsayuwa a cikinta.
فجد في مراد الله بالمال راضيا.
Wannan musirissara akwai jinasi ko?
نعم.
Saboda akwai wanda muke sa ran za su yi mana muhazati da ita wannan waƙa ta Hariri, yanda ya kawo tugunil magani walal gina sakanar musirissara wa sawabihi. Yawwa, ba kawai a yi a karkaɗe a tashi ba, ya kamata a dinga samun intaj, ana fito da wato abubuwa ko. Fajir fi maradillahi bil mali radiyan, kai baiwa a cikin neman yadda Allah da dukiya kana mai yadda bi ma taqtani min ajrihi, da abin da kake samuwa na ladansa, wasawabi da ladansa.
وبادر به صرف الزمان.
Kaga yanzu kana da kuɗi, to ka gaggauci canjawa zamani. Zamani zai zo wata ran ba lalle kana da shi ba. Dan lauda man ligairka lama wasala ilaika, da dukiya za ta dawo a hannunka, da ba ta zo hannunka ba, wanda ya fara buga tuntun da sai ya riƙe ta. Amma ita tafi mota tafiya. Shine taramar safartuhu ko in ji Harira muqama ta uku. Eh, Allah illa farra firaral abiki. Eh, sai ya zamanto yana gudu gudu gudajjen bawa. Taramar safratuhu, tafiyarsa a jere take, ka ba wannan, shi ma ya ba wannan, shi ma ya ba wannan, kai kana nan yanzu kuɗi sai zagaye duniya. A shirya ana haddace mukamar to.
نعم، وبادر به صرف الزمان.
Da haka kafin zamani, dukiya tsuntsuwa ce yau gare ka gobe ga wani. Kafin zamani i canja a ce ba ka kake da wannan damar ba, amfani damar ka, ka gaggauci canjawar zamani. Fa inna bi mihla bihil ashga, domin shi ya tabbata akan kamboransa wanda yake mai totsiyar kare.
أشقاه.
Kamborai shine matsayin kamar farce ga dan adam, totsiyar kare shine haƙori wani kan wani.
يغول ونابه.
Ya gulu da yake wato halakar da shi, wa nabihi da kuma fiƙarsa, fiƙa.
ولا تأمن الدهر
Kha'una. Kakka amincewa zamani mai ha'inci, kakka amince dan yau ka kana harka tana kai ma, kar ka ɗauka shi kenan haka zaka miƙe kwatsam sai ka ji harka ta bari ko an baka. Ta saboda haka yanzu da take kai maka, me kai, me aka amfana da shi a wajenka, me kai saboda Allah kai Allah ya gani, me kai wa ƴan uwanka, me kai wa makota, me kai wa al'umma musulmi? Ba sai kuma damar ta kuce ba ka dinga cewa wallahi da yanzu ne da an yi kaza, yi wani yanzu tuntuni kuma ka zauna baka yi wa. Wa makarahu, kar ka yadda ka amince da makircin zamani.
فكم خامل.
Da yawa wanda yake ɓoye kansa, wanda ba a san shi ba, a khana alaihi, zamani bai ƙyale shi ba sai da ya halakar da shi.
ونابه.
Wa fakam nabihi, da yawa wanda yake kuma watsakakke ne a cikin zamani, shi ma a khana alaihi ya halakar da shi. Ya yi iktifa'i ne da wancan na farko, eh, cewa bai bar wanda yake ba kowa ba, ballantana wanda yake kowa. Don haka kar ka amince sanda ka samu dama ka dama.
Wa asi hawan nafsi.
Ka saba wa son zuciya wanda a hudallatin mabocin bata ma a da a hube bi son zuciya ba illa hawa sai ya faɗo min iƙabi daga tudun son zuciya. Duk wanda zai bi son zuciya sai ya faɗo. Zuciya ta raya maka kana da dama da zaka cuci mutum, ka cuce shi, kana nan sai kuma Allah ya bashi dama, kai kuma ka faɗo daga kai. Kana faɗowa ka gan shi ne a tsaye a gaban ka, ya za ka yi?
Wa hafiz ala taqwal ilahi wa khawfihi.
Shi yasa mugunta ba ta da daɗi.
Na'am.
Ka taimaki talaka wanda ba shi da shi, baka sanya Allah zai da shi gobe ba. Wata ran sai kai mamakin inda zaka tsince shi. Wa hafiz ala taqwal ilahi, ka kiyaye amsa tsoron Allah, wa khawfi, da tsoron Allah, saboda me?
Litanjuwa mimma yuttaqa min iqabi.
Dan ka tsira daga abin da ake tsoro daga uquba Ubangiji.
Wala talha an tazkari dhanbika.
Kar ka kau da kai daga tuna zunuban da ka aikata. Ka fi kowa sanin me kai ba daidai ba tsakaninka da Allah. Ka yi ƙarya, ka yi da mutane, ka zagiwa ne, ka yi kaza, ka tozarta sallah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka fi kowa. To ka tsaya ka tuna wannan, kai kuka, wabkihi, kai kuka, bidam'in, da hawaye, dahil muzra hal musabi, wanda yake kama da girgije sanda yake zuba hawaye, ba wai dan kirba, a'a, ita zuba, dan baka da garantin Allah zai gafarta ma ko ba zai gafarta ma ba.
Wa mathil li aynayka aljimama.
Himama, wa masilil himama, ka dinga kwatanta mutuwa la'aine ka ga idananka, wa waqa'ahu, da kuma raɓuwar mutuwa, ka dinga ganin kamar mutuwa ta zo maka. Yanzu idan aka ce kun yi arangama da mala'ika, ya za ka yi? Inna lillahi fa inna ilaihi raji'un. Ya mala'ikan yake? Annabi Ibrahim ne ya tambayi mala'ikan mutuwa, da Allah ka nuna min mutuwa mana. Sai ce ai ba zan iya nuna ma ba. Sai ce to da Allah tafi ka bani waje, tunda dai zan nemi abin da nake buƙata a wajen ka ba za ka iya nuna min ba. Yana juyawa sai ya ga wani irin halitta mai ban tsoro, idansa jajajar, jikinsa gashi duk ya kikketo, halittarsa mai ban tsoro. Take Annabi Ibrahim ya fara da kirkita, ya fara makyarketa, sai kuma siffarsa. Sai ce masa to wannan ma fa karamar siffa na zo ma da ita, yayan an zo da mutum wanda take babbar siffar da ba zai iya ba. An tambayi Annabi Musa, ya kake ganin mutuwa? Yace ai kamar a ɗauki ɗan shila ne da ba gashi a jikinsa a sa shi a tafashashen mai a dinga soya shi da ransa. Ice kamar a samu akuya ne da ranta a dinga feɗe ta. Ice kamar a samu ƙugiya ce da za a ɗaɗɗan fara a jikin dabba, sannan a samu abin da zai fuzgo fatar daga jikinta da ƙarfi da ranta. Ce ko a cusa ƙaya ɗan kaɗafi wadda take makalewa cikin mutum baki ɗaya ta kakkama ko ina, a ce mai ƙarfi zai fuzgo ta. Haka nake jin mutuwa. Shi yasa mutuwa, ya za ka yi idan mutuwa ta zo kanka? Wa masilli ainakal himama, ka dinga kwatanta mutuwa ta zo kanka, ya kake zaton za ku yi arangama da ita? Uwar mumine na Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wasalam gidauniya ce a kusa da shi lokacin da zai koma rahama Ubangiji, yana sa hannu a ciki yana shafo ruwan, yana shafa a ƙirji, yana cewa Allahumma inna lil maut sakarat, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Mutuwa tana da ɗaci, Allah ka sauƙaƙa min ɗacin mutuwa. Nana Aisha ta ce wallahi daga kan manzon Allah ba na tausayin wani wai ya zo mutuwa in ce wai ai mai mutuwa da sauƙi, bayan abin da na ga annabi da yake shine annabi ga yanda ya rasu, to kuma zan ke tsammanin wai zai samu da sauƙi? To kullum ka dinga tuna cewa fa akwai wannan aron gaman a gaban ka, ya za ka cika? Warawata malqahu, da firgicin haɗuwa da mutuwa, wa madama sabihi, da ɗacin kwartowarsa, ɗacin mutuwa. Shi Annabi Isa alayhi salam ya tadda wani a gindin kabari, ya ce kai kukan me kake yi? Ce ɗana ne ya rasu, shi yasa nake ta kuka a kai. Ce da Allah ka yi haƙuri mana, kaza kaza. Ya ce a shi ba zai iya haƙuri ba. Ya ce to ina kabarin? Ya ce kai tashi. Kawai kabarin yake ce sai ga mutum ya tashi duk furfura jikinsa. Ce waye kai? Sai ce ni ne samu ɗan Annabi Nuhu. Ya ce to ka gani ba ɗanka ba ne, ya kai furfura bayan lokacin Annabi Nuhu ba a fara furfura ba? Ya ce ai ji ne sanda za a tashe ni yanzu kamar wata ƙara daga sama, na ɗauka alƙiyama ce za ta tashi ne furfura. Sai ce ya kake jin ɗacin mutuwa? Sai ce har yanzu iya shekarun da ne sama da 1000 a ƙasa ina jin ɗacin mutuwa ban daina ji ba. To ka kwatanta kai ran da ka sha taka ɗacin mutuwa, ya za ka yi? Amma duk wannan bai sa ka ji tsoron Allah ka gyara tsakaninka da Allah ba, ka kiyayi saban Allah, ka kiyayi bayan Allah. A'a, kawai har yanzu shirin cuta al'umma kake, ka cuci wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan. Wayan da kusara manzilin hayi hufratun, ƙarshen dai mazaunin mutum rami. Duk kuɗinka in zaka ki ɗan zinare to a rami zaka ƙare. In ka mutu ba za a ce za a bakka ba a gidanka. Mace ce mijinta ya mutu a azda aka kashi, Da jinin da wane ne za a wanke aka ajiye shi a kafe, ta ce da Allah ku ɗauke shi kai ɓata kafet ɗin. Shi ya gina gidan, shi ya auro ta, shi ya kawo kafet ɗin. Kai can ku binne, an gama da shi. Tsakanin na raye da matacce ba soyayya. Kan abin ne ka ne ma kake da dama dama wanda za an binne, waye zai da zauna da kai? Ka taba ganin wanda ya zo ya kwana a wajen wanda wai nasa ne wannan ya mutu ba zai iya rabuwa da shi bai kwana a gindin kabarin ko ya wuni? An binne kan an dawo, rigimar funkaso da shinkafa ce kawai. Ka tsaya kana ta wahalar da kan kana tara musu dukiyar da ba za su yi maka godiya ka tara musu alheri ba. Sai yanzu laha dole zai sauke ta mustanzila, yana abin saukarwa an kibabihi daga benansa da sitirum ɗinsa da duk wani ginin da duk wani decoration da aka yi masa da wani alata da aka kare, daga nan za a da shi a jigin tafasa a yi masa kabari.
Hawahan li abdin.
Farin a mamaki ya tabbata ga bawa.
Sa'ahu.
Su ufilihi, mummunan aikin sai munana masa duk abin da iba daidai ba, yana takaicin abin da yana gyarawa.
Wa abdat talaqi qabla
Kuma ya bayyana gyara kafin kulle ƙofar tuba, kafin mutuwa ta zo masa a kulle masa ƙofa. Saboda haka kowa yana da ragowar damar da zai tuba abin da yake ba daidai ba da abin da ya kamata na alheri mutum ya tsaya i, ba sai ka shiga wani hali na daban ba ka zo kana la ha'ula'i.
Qala.
Yace mutane suka haɗu tsakanin hawaye da suke zubarwa saboda wannan wa'azin, kowa hawaye yake kurararwa.
fadalla alqawmu bayna Wa tawbatan yuzhirunaha.
Ko kuma tuba da suke bayyanawa.
Hatta kadat ash-shamsu tazulu.
Har rana ta kusa ta faɗi.
Wal faridatu ta'ulu.
Har kuma wato farilla ta kusa ta wuce daga ala ya ulu na auli. A cikin rabon gado in aka ƙari akan rabo yadda yake sai a ce an yi auli.
Falamma kashat al-aswat.
To la'alla ko nan za mu tsaya tunda minti.